One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Aisha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Little ta zaƙe tana ta zuba akan maganar shirin biki. Ita kan Nafi a kwance kawai take, sai i kawai take cewa, dan ita kam ta rasa me yasa ba ta jin daɗin hirar tasu a yanzu. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Yau sauran bikin Ashraf da Anisa wata 1 da kwana 10. A wannan ranar ce kuma Nafi ta shirya tsaf cikin yunifom ɗinta. Little ta yi ƙoƙari wajen koya mata komai. Nafi ta fito fes da ita abin sha'awa, ga kayan sun sha guga a wannan lokacin, in ba faɗa maka akai ba ko Hausar ta kaji ba za ka gane daga riga ta fito ba. Little ta jawo akwatuna tana cewa, za ki tafi ki bar ni ni kaɗai? Nafi ta yi murmushi a ranta ta ce, da ina riga ba na fita, yanzu ma na zo nan kuma shi ma gashi zan koma wani gun. Little ta dafa ta tace, mu je, ya Habib na jiran mu. Nafi ta kalle ta sannan ta ɗanyi ƙasa da kanta tana wasa da 'yan hannunta ta ce, Maryam, ba zan je in ma yaya sallama ba? Little ta ɗanyi dariya sannan ta ce, ki je mana, amma ba da ni zaki ba. Ni zan je gun momi, in kin gama sai ki zo mu haɗu. Nafi ta ɗaga mata kai alamar i, sannan ta fito da saurinta. Tana tafiye tana tunanin me za ta ce mai. Sam bata kula da Asim a zaune akan kujera ba. Har ta wuce sai ta ji an ce, ke baki iya gaisuwa ba ko? Ko dan zaki tafi wata kucakar makaranta kike tunanin kin fi kowa? Nafi wacce tsoro ya rufe ta ta kalle shi a tsorata ta ce, yi haƙuri ya Asim, wallahi ban kula ba ne. Ya girgiza kai sannan ya ce, da alama ma kayan sa miki aka yi. Na fita ya ƙasa da kanta kawai bata ce komai ba. Ya taɓa baki sannan ya juya kai tare da cewa, sai a je a yi sallama da daduranki. Nafi kam bata fahimci me yake nufi ba, sam me yake nufi da daduro bata sani ba, shi yasa ma bata damu ba. Ta juya ta ci gaba da tafiyar ta, a ranta tana mamakin irin zuciya na wannan mutumi. Bangaren Asharaf ta nufa, a hankali ta kwankwasa ƙofar. Daga ciki Asharaf ya amsa da shigo. A hankali Nafi ta murɗa ƙofar sannan ta shiga ciki. Yana zaune kan kujera riƙe da laptop, da alama aiki yake yi. Bai ɗago ya kalle ta ba, bare ta san zai tanka mata. A hankali take ɗagowa tana kallon sa, sai dai ganin har yanzu hankalin shi na kan laptop ɗin, ga lokaci na tafiya, ya sa ta daure ta ce, yaya za mu tafi? To Nafisa, Allah ya kiyaye. Abin da ya faɗa kenan, har yanzu hankalinsa na kan aikin da yake yi. Nafi ta kalle shi jiki a sanyaye, mukullin ɗakinsa ta ciro sannan a hankali ta fara takawa har zuwa inda yake. Miƙa mai makullan ta ta ce, gashi yaya. Ɗagowa ya kalle ta, idanunsu suka haɗu da juna. Gaban ta wani irin faɗuwa, da sauri ta ƙasa da idanta. Shi kam har yanzu idanunsa na kanta, bai kuma amshi makullin ba, sai cewa yayi, sanda na baki cewa na yi ki dawon da shi idan zaki wani wajen. Na fita ɗago a hankali ta kalle shi, idanunsa na kanta, hakan ya sa ta ƙara yin ƙasa da kanta tare da cewa, kafin in dawo kayi aure yaya, na san kuma a lokacin baka buƙatar aiki na. Bai san san da ya yi murmushi ba, sannan ya mai da kansa kan aikin da yake yi tare da sa hannu ba tare da ya kalle ta ba zai amsa. Hannunsu ne ya haɗu da juna, sai dai abin mamaki ya kasa ɗauke hannun nasa, ita ma haka. Ganin yadda take mutsu-mutsu da baki ya sa ya riƙe hannunta tare da makullin. Yana ji sanda ta ɗan zabura kaɗan, shine abin ya so bashi dariya. Ta ɗago tare da kafe shi da ido, mamaki ne ya kama ta ganin hankalinsa baya kanta. Idanunta na kansa, sam ta kasa ɗaukewa. Ji ta ya ce, kallon bai isa ba? Da sauri ta ƙasa da kanta. Ya ce, ba jiranki ake ba? Kallonsa ta yi da mamaki, ya za a yi ta tafi bayan ya riƙe hannunta? Asharaf ya kalle ta cikin mamaki ya ce, so kike yi ku yi dare ko da wani abun da zaki faɗa min ne? Nafi ta ɗanyi shiru, ta ɗanyi rauro da ido ta ce, yaya hannuna fa? Yanda ta yi maganar ita kanta bata san ta iya ba. Ya kalle ta sannan ya kalli hannun. Sakin hannunta ya yi tare da zara makullin, ya kalle ta ya ce, zan ajiye, in ko kin dawo sai ki zo ki amsa. Ta kalle shi da mamakin kalamansa, ta daure kawai sai cewa ta yi, yaya na gode, insha Allah ba zan baka kunya ba. Ya mata wani irin kallo sannan ya ce, kada dai ki je ki biye wa ƙawayen banza, sannan kar ki kuskura ki yi kuka da sunan wai kin yi rashin mahaifinki ko nan gidan. Nafi ta ɗaga kai jiki a sanyaye, nan ta mai sallama ta juya a hankali take tafiya har ta fita daga ƙofar.
Ta yi wa Momi sallama, nan Momi ta bata 5,000 wai kuɗin kashewa. Ita kam Nafi kin amsa ta yi, sai da ta dage ta ga kuma ran Momi ya ɓaci tukunna. Nan ta yi godiya suka fito ɓangaren Momi suka shige. Tana zaune a falo, Anisa na gefe ita da ƙawarta suna kallon wasu kaya. Da ƙyar aka amsa sallamarta, jiki a sanyaye ta shiga, sannan ta tsuguna ta gaida Umma, sannan ta gaida Anisa. Da ƙyar suka amsa, mata kallon uku saura kwata. Umma ta ce, "An yi dabara fa da aka saka ki a boarding, dan na gaji da ganin 'yan rigar Fulani tana yawo a gidan nan wallahi." Nafi bata ce komai ba. Anisa ta harare ta tace, "Allah ya raka taki gona." Jiki a sanyaye Nafi ta fito daga ɓangaren nan, ta ƙarasa kicin ta ma wasu gwaggo sallama. A mota ta tadda Little zaune a gaban mota kusa da Habib suna hira. Ta sa hannu ta goge fuskarta sannan ta ƙarasa cikin mota. Habib ya juyo ya kalle ta ya ce, "Gimbiya Nafisa, irin wannan jira da aka sa ni haka?" Murmushi ta ɗanyi sannan ta ce, "Tuba nake, amma gimbiya ai Maryam ce ba ni ba." Habib ya kalli Little wacce ta ji daɗin kalaman Nafi ya ce, "To me kike so in dinga ce miki? Suna na mana." Habib yayi dariya ya ce, "Ai ni bana faɗan sunan mutum, kowa da sunan da nake ce mai." Nafi ta kalli Little ta ce, "Little, ki zaɓar mai to." Su dukkansu suka yi dariya. Nan Habib ya tada mota suka yi gaba, Nafi dama tana baya, ita kuwa Little tana gaba. Sun fara tafiya Little ta juyo ta ce, "Kin je kun yi sallama da yayan?" Nafi ta yi murmushi tare da ɗaga mata kai. Habib ya kalli Nafi ya ce, "Me yake yi?" Ta ce, "Na dai ga yana ta danna abu irin na Little a falo." Suka sa mata dariya sannan Habib ya ce, "Ashraf kenan, yana da ƙwaƙwalwa ga iya aiki, amma har yanzu na rasa me yake hana shi yin aikinsa." Nafi ta kalli Habib da mamaki, sai dai bata san me za ta tambaya ba. Ji ta yi Little ta ce, "Anya ba abin da ba ne yake damunsa?" Habib ya ajiyar zuciya ya ce, "Ni ma ina tunanin wannan, ai kowaye dole abin ya zama mai kamar kai." Little ta jinjina ta ce, "Shi yasa bana ganin laifinsa in yana faɗa. Ita ma momin ai." Sai kuma ta yi shiru. Nafi kam ta kasa shiru, ta kalli Little ta ce, "Me ya same shi dan Allah?" Little ta yi ajiyan zuciya ta ce, "Nafi, ki bari sai kin dawo zan sanar da ke." Habib ya kalli Little bai ce komai ba. Har suka isa makaranta zuciyar Nafi fal take da tunani kala-kala. Menene ya faru da Ashraf? Ita kanta tana mamakin Momi da ta auri kanin babansa kuma har da 'ya'ya a tsakaninsu. Sun shiga makarantar nan, principal ta haɗa ta da wata kwafa wacce za ta dinga yi mata extra lesson. Sun yi sallama, Little ta shiga mota, duk tausayin Nafi ya kama ta. Nafi kam sai da ta ɓoye hawayenta. Habib ya mata alkawarin zuwa ya ɗauko ta shi da Little idan biki ya zo. Ita kan bata ce komai ba, don bata wani damu ma ta je bikin ba. Tana nan a tsaye har suka shiga mota suka tafi, ta goge hawayenta sannan ta ƙara sagun house captain ɗinsu wadda aka kira. Nan ta kira yara 'yan JSS1 suka kwashi kayan Nafi. A gida kam har yanzu Ashraf bai sake ma Anisa ba. Sai dai yanzu tana iya ƙoƙarinta wurin ganin ta faranta masa rai. Sosai take kulawa da shi, sai dai wannan ba damuwarsa bace ba. In fact, gani yake kamar ma takura masa take yi. Bayan shi mutum ne da yake son ya zauna shi kaɗansa. Momi da ita da mahaifiyar Habib suka shiga kasuwanni kala-kala da sauransu, suka haɗa lefe na gani na faɗa. Sun so su je Dubai, sai dai Ashraf ya hana su, ya ce shi bai ga wani abu da za a siya wadda har za a rasa shi a ƙasar nan ba. Kaya kam an yi shi, naira ta gurzu, sai dai wannan ba komai ba ne akan irin ɗimbin kuɗin da Ashraf yake da su. An ba Nafi ɗaki cikin 'yan ajinsu, gaishe su ta shiga yi don ita a gunta hakan shine daidai. Dariya sosai suka shiga yi mata. Jin Hausarta ya sa suka san Bafulatana ce, ɗaya daga cikin su wacce kana ganin ta kaga wayayya tana kwance a gado na sama sanye da vest da wando. Ta zuro kai, lallai da alama mun sami 'yar kwana. Dariya suka ƙara kwashewa da shi. "Fera, ashe kin gano, da alama kan ba komai sai iyaye suka samu kuɗin gwamnati," ta faɗa tana kallon tulin kayan provision ɗin Nafi. Dariya suka ƙara sawa. Nafi tana nan tsaye idanunta suka fara neman kawo ruwa. Wata ce ta dafa ta tace, "Ki shiga da kayanki sai ki zauna a can wancan gadon da ke kallon na Feri." Nafi ta ɗaga kai alamar to, sannan ta shiga da kayan. Daga ganin yadda suke mata kallon wulakanci ya sa ta san ba za ta ji daɗin wannan zaman ba. Sai dai ya za ta yi, haka za ta haƙura. Tana gama jera kayanta aka turo wata yarinya akan ta fito karatu ƙarfe 2 ta yi. Nafi ta yi mamakin ganin ai yau ta zo, sai dai ba yadda za ta yi. Sallah kawai ta yi ta fita waje, tana ji suna gulmarta.
Sun fara daga kan farkon karatu, wato English alphabet. Nafi ta zage sosai wajen ganin ta koyi abin da ake koya mata. Sai ƙarfe 5 sannan wannan matar ta miƙe akan sai gobe a daidai wannan lokaci za su sake haɗuwa. A galabaice ta dawo hostel, yunwa duk ya ishe ta, ba kowa a ɗakin, hakan ya sa ta ji daɗi. Complex ta haɗa ta zauna ta sha, jin cikinta ya ɗauka ya sa ta fito ta yi alaula, sai ta yi sallar la'asar. Tana zaune akan sallaya tana ƙara tisa karatunta, sai gashi 'yan ɗakin sun dawo. Nan suka mata wani kallo. Feri ta ce, "Ke kina nan? Wato mu muna can an samu wankin toilet ko?" Na fita kalle ta ta ce, "Wallahi ban sani ba." Wacce ta dafa ta ɗazu yanzu ma ita ce ta sake ta ce, "Haba Feri, ta ya za a yi yarinya ta zo yau ɗin nan amma ki ce sai ta yi aiki?" Feri ta kalle ta cikin kulawa ta ce, "Ke Jibiya, ba na son salon iskanci, me naki a ciki? Ko da ke nake magana?" Wacce aka kira da Jibiya ita ma cikin faɗa ta ce, "Ba da ni kike ba, amma hakkina ne in faɗa miki gaskiya. Sannan ko yanzu kika ƙara abin da bai dace ba, dole ne in faɗa miki gaskiya, ko da kuwa za ki ji haushi na." Ta ja tsaki a ƙarshen magananta, sannan ta yi waje a zuciye. Feri ta bi ta da harara ta ce, "Yarinyar nan ta gama raina ni wallahi." Ita kan Nafi tana zaune duk jikinta ya yi sanyi, ba abin da ta tsana irin ta ga ana faɗa a kanta. Miƙewa ta yi ta kalli Feri ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri," sannan ta yi waje inda ta ga wancan ta fita. Ga mamakinta a zaune ta ganta cikin mutane suna ta hira da dariya. Na fita ƙarasa inda take tare da musu sallama. Jibiya ta ɗago ta kalle ta sannan ta ce, "Ni kwama ya akai?" Nafi ta ɗan motsa baki alamar tana son yin magana. Ganin haka yasa ta miƙe ta taso ta zo kusa da ita. Nafi ta kalle ta ta ce, "Ban ji daɗi ba daga zuwa na kuna faɗa a kaina, don Allah ki yi haƙuri." Jibiya ta sa dariya sannan ta kama hannun Nafi suka zauna tare. "Kar ki damu da wannan. Feri yaya ta ce, ubanmu ɗaya, in dai faɗa ne irin wannan mun saba yin ta." Nafi ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Ayya, ai ban sani ba." Hannu ta miƙa mata alamar su yi musabaha tare da cewa, "Sunana Aisha Ismail." Nafi ta yi murmushi sannan ta miƙa mata hannu ita ma ta ce, "Sunana Nafisa Abubakar." Murmushi suka ma juna. Jibiya ta kalle ta ta ce, "A Kano kike?" Nafi ta ɗaga kai alamar i. Fara'ar ta ce ta ƙara bayyana ta ce, "Ni ma haka." Nafi ta yi murmushi, Jibiya ta ce, "Kar ki damu da Farida, ko in ce Feri kamar yadda ake ce mata. A ido ne take haka, amma zuciyarta sam mace ce mai sauƙin kai." Nafi kan murmushi kawai ta yi. Suna nan a zaune, Jibiya na janta da hira sama-sama har magariba ta yi. Nan suka miƙe suka yi alwala suka nufi masallaci. Washe gari bayan sun shirya da safe suka fito aji dukkansu 'yan ɗakin. Nafi an shiga cikin yunifom, ba laifi ta yi kyau ɗagwas da ita. Sun shiga aji, malamin mas ne ya shigo. Ita kam Nafi kawai iyakacin ta kallon duk abin da malamin yake yi, don ko kaɗan ba ta fahimtar kalma ɗaya a cikin darasinsa, sai dai ta kalli malami ta kuma kallon allo. Haka malamai suka yi ta fita, wasu na shiga har aka tashi. Ita dai kan ta san ɗumama benci kawai take yi. Wani mugun kallo Ashraf ya ma wata ƙawar Anisa, da sauri ta kalli Anisa a tsorace. Anisa ta kalle shi ta ce, "Hubbi, me kake nufi? Event ɗin ne baka so ko me?" Ashraf ya kalle ta ya ce, "Ani, kanki ɗaya kuwa? Biki ƙwaya ɗaya shine kike neman yin event kusan guda 10, sannan kina son ni in halarci guda takwas a kan me?" Anisa ta kalle shi ta ce, "Ban gane a kan me ba." Ya ɗan rufe ido kaɗan sannan ya ce, "Tambayar ki ai nake, a kan me zan je?" Ƙawar Anisa ta daure ta ce, "Ashraf," amma kallon da ya mata ya sa ta ja bakinta ta yi ɗib. Anisa ta miƙe rai ɓace ta ce, "Yayi, me yasa kake min haka ne?" Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Me kuma na yi a yanzu?" Anisa ta kafe shi da ido, ranta duk ya gama ɓaci. Ta daure ta ce, "Ka taɓa ganin mijin da ya ce wa matarsa wadda zai aura akan me zai je gun bikinsu?" Asharaf ya ɗan ɗaga kafaɗa tare da ɗaukar wayarsa ya fara dannawa, sannan can ya ce, "Kowa da irin zuciyarsa. Sannan dama namiji aka sani da yin kyale-kyale a gurin biki ko mace?" Anisa idan tana kansa ya kai kwaloluwa gun tashi hankalinta, ta buɗe baki za ta yi magana, ta ga ya ɗau waya ya kira wata namba, sannan ta ga ya miƙe ya yi cikin ɗaki. Idanu ta bi shi da shi sannan ta yi waje fu da ita. Ƙawarta ta miƙe ta biyo bayanta. Ɗakin Umma ta shiga da gudu ba ko sallama. Umma na zaune tana cin abinci. Anisa ta faɗo kanta sannan ta saki wani irin kuka. Nan kuwa Umma duk ta ruɗe, ta shiga tambayar ta abin da ke faruwa. Ƙawarta ce ta sanar da Umma komai.
Ran Umma ya ɓaci sosai, ta kalli Anisa rai a ɓace ta ce, "Akan haka ne kike kuka? Ai na sha faɗa miki ki cire son Ashraf a ranki, ki so kuɗinsa kawai, ba wai shi ba, amma na ga alama sam kin kasa fahimta ta." Anisa cikin kuka ta ce, "Umma, ya zan yi? Na fa faɗa wa friends ina zancen event ɗin nan." Umma ta shafa kanta tare da kama hannunta suka yi ɗaki. A bakin gado suka zauna, Umma ta kalle ta ta ce, "Ki rage event ɗin daga 10 zuwa guda bakwai. A wannan lokacin ki bar Asharaf ya sami duk abin da yake so. Kar ki kuskura ki ɓata masa rai. Har zuwa lokacin da zai aure ki, ki amshi wasiyar mahaifinsa." Anisa ta kalli Umma sai dai bata ce komai ba. Umma ta ci gaba, "A san da kika samu kansa, kika san ya gama mutuwa a kanki, lokacin ne za mu samu ya bar ma yayanki kamfani ɗinsa." Anisa da mamaki ta ce, "Umma, ta yaya zan so mijina ya bar wa yayana kamfani ɗin mahaifinsa?" Umma dai ta ja wani tsaki ta ce da Anisa, "Ke yarinya ce, ba za ki taɓa fahimta ba. A lokacin Ashraf ya amshi aikinsa, dukiya da aiki suka fara mai yawa, kina tunanin zai samu lokacinki?" Anisa ta girgiza kai, Umma ta dafa ta, ta ce, "Anisa, ki tunani da kyau. A haka ma mutumin da baya aiki, gashi nan baya ganin wani darajar ki, bare kun yi aure, yana ganin shi yake da iko da ke." To jama'a, duka duka yau ma anan za mu dakata a cikin.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja